Bayan na san ina da cutan HIV. Story time. Ina da saurayi wanda muke nema tare da shi, sai dai kuma shi ɗin bai san asalin ni wace ce ba. A gaskiya na ɗan kula maza a baya, amma da na haɗu da shi na zo na natsu, amma kuma ban taɓa faɗa mishi ba saboda wannan sirri na ne. Haka yasa da ya fara min maganar aure, sai na yi tunanin na je na yi test domin na san lafiya na. Haka na je na yi general test da dama. A general test ɗin nan ne aka tabbatar min ina ɗauke da cuta mai karya garkuwan jikin ɗan adam. Bayan an tabbatar min ina ɗauke da wannan cutar, na tafi asibiti da dama domin na sake tabbatar da wannan zancen. Aka sake tabbatar min da eh, ina ɗauke da wannan fa cutar nan mai karya garkuwan jikin ɗan adam. Gaskiya ban ji daɗi ba, amma kuma ya zan yi? Aikin gama ya riga da ya gama. Haka yasa na dai san yanda zan yi, na nuna cewa bana son wannan. A lokacin da na faɗi cewa bana son shi, duk kowa a gidanmu ya yi fushi da ni, an nuna ɓacin rai. An yi an yi na faɗi dalili, haka shi ma ya yi ya yi na faɗi dalilin abin da ya sa bana son shi. Na ƙi na faɗa masa saboda ban san ya za a yi na fara faɗin cewa ina ɗauke da cuta mai karya garkuwan jikin ɗan adam ba. Aka fasa wannan auren, sannan na ci gaba da amsan magani a ɓoye. Ba a garinmu nake amsan magani ba, kafin nan na amshi magani a wani gari nake amsa gaskiya, sannan kuma gari ne mai nisa inda ba a sani ba. Kuma in na amshi wannan maganin ne, ina samun wani container na magani irin na supplement ɗin nan da ake sha, haka nake zubawa na ci gaba da sha ba tare da wani a gidanmu ya fuskanci haka ba. ‘Yan gidanmu dai sun ga suna yin fresh, sannan ina ƙara ƙiba. Da aka tambaye ni me nake sha haka, sai in nuna musu ai kwanciyar hankali ne da kuma supplement ɗin da nake sha. Maza da dama sun zo neman aure na, ina nuna musu bana son su, saboda ina neman wanda yake da irin cutan da yake jikina ne. Haka yasa bana kula wasu maza. A kullum mahaifina sai ya mun masifa akan cewa me yasa bana kula maza, irin ana mun magana, mahaifiyana ma tana mun magana, amma su ba su san dalilina ba. Na ba wa kowa wannan cutan ba. Sai dai wata rana ina zaune a gidanmu, ‘yan uwana suna hira, sai aka ɗauko hiran masu cutan ƙanjamau. Daga hiran nan ne sai suka fara zagin wanda suke ɗauke da irin cutan. A nasu ganin duk wanda yake da wannan cutan ta hanyar karuwanci ne, zinace-zinace, iskanci ya ɗauka. Na yi ƙoƙarin na sanar musu da cewa akwai wanda suke da wannan cutan ba tare da sun je sun yi wani iskanci ko wani abu ba, kawai dai ƙaddara ne ta faɗa kansu suka samu wannan cutan. Kawai sun nuna min da cewa in ba wai yaro an haife shi ne ya sha abun a nonon mahaifiyarsa ba, duk wata yarinya budurwa ta samu, to ta hanyar iskanci ne ta samu. A haka yasa na ɗauki alwashin cewa ni kuwa sai na yaɗa musu wannan cutan. In ya so dukanmu mu taru muna da cutan, in ga yanda za su yi da rayuwarsu. Na ci nasarar yin hakan, domin kuwa na ci nasarar sawa ƙannena guda biyu wannan cutan ta hanyar yin amfani da reza da na yanke, sannan ni ma na sake yanka musu ƙumba da shi. Mu ya haɗu tare da su kafin nan hankalina ya kwanta. Na tabbata ta haka suna ɗauke da wannan cutan. Yanda na yi na sawa ‘yar uwana da kuma yayana da kuma mamanmu, wannan kuma na bar wa kaina sani ne. Bayan na sa musu wannan cutan, na kama bakina na yi shiru. Muna zaune mamana ta fara rashin lafiya, rashin lafiya dai sosai, irin dai yanda dai wannan cutan yake yi. Bayan kusan shekara ɗaya da sa musu wannan cutan, ai kuwa ana yin tests aka gane cewa tana ɗauke da wannan cutan. Da farko ta fara yin rashin lafiya ne, irin rashin lafiya ana ta treatment na zazzaɓi. Daga treatment abu yana ta gaba-gaba, sai aka zo aka yi mata general test, sai aka gane tana ɗauke da wannan cutan. Gaskiya yanda mamanmu ta sha wahala, na yi nadama, domin hankalina ya tashi. Sannan ga sauran ‘yan uwana ma masu ƙananan zazzaɓi. A ranar da aka san mamanmu tana ɗauke da wannan cutan, wallahi hankalin kowa ya tashi a gidanmu. Sai ni ne nake ta ba su baki. Daga nan mahaifinmu shi ma ya yi test, aka gane yana ɗauke da shi. Haka yasa aka je aka yi ma sauran ‘yan gidan ma test, aka gane cewa ƙannena biyu suna da shi, sannan yayata tana da shi, da kuma yayana namiji shi ma yana da shi. Wanda suka tsira a gidanmu kawai shine yayyina wanda suka riga da suka yi aure, ba sa nan a gidanmu. Su ne kawai suka tsira, ba su da wannan cutan. Mahaifina ya yi kuka, mahaifiyana ita ma haka. A gaskiya yanda suke zubar da hawayensu, na yi nadaman wautan abin da na aikata.
Na yi wannan abun ne lokacin da aka same ni da wannan cutan kar a zage ni, sannan kar a yi min wani zargi da bai kamata ba. Amma kuma yanzu na yi nadaman abin da na aikata. Haka dai aka samu aka ɗaura su akan magani, ni ma aka ɗaura ni akan magani, bacin ba su san da cewa ni ina nan akan magani ba. A kullum mahaifinmu sai dai ya zauna ya yi ta tunanin ya aka yi ya samu wannan cutar, ya aka yi mahaifiyana ta samu, ya aka yi kuma ‘yan uwana suka samu. Kullum tunanin shi kenan. Ni kuma abun yana damuna, wallahi na yi nadama kamar yadda kuka ga na kawo muku wannan labarin. Ban taɓa ba ma kowa wannan labarin ba domin kusan shekara 5 kenan. Amma a kullum gaskiya ina yin nadama. Sannan kuma yadda nake ganin mahaifina yake tunani akan wannan abu, ina tunanin na je na samu iyayena na sanar musu da abin da na aikata. Don Allah ku bani shawara, na sanar musu ko kuma na yi shiru? Na san idan na sanar musu da wannan maganan sai sun tsine min, amma kuma gwara su tsine min su sani in nemi yafiyansu da su mutu da wannan cutan ba su san abin da na aikata ba. Don Allah ku bani shawara. Lallai tirƙashi jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Me za ka faɗa ma wannan baiwan Allah? A gaskiya baki kyauta ba, abin da kika yi baki kyauta ba sam sam. Idan aka ga maciji aka ganki, to wallahi ya kamata a fara kashe ki kafin a kashe maciji. Domin tsaf za ki iya kashe iyayenki da ƴan uwanki. Jama'a, ku bata shawara domin ni ban san me ya kamata na faɗa ba. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss2a0. Kar ku manta ku yi subscribing to my YouTube channel. Allah ya sa mu dace.